Da dai sauransu, da kuma tattaunawa da mashahuran mutane wanda sunansu ya yi shura a duniya. Masu kallo da sauraro su gabatar musu da sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
Sunana Suleiman Aminu, mai kamfanin SAY Gadget Global Limited. Wannan shine takaitaccen abin nan ɗina.
Wani irin hada-hadar kasuwanci kuke a wannan kasuwa?
To, muna kamar yadda kuka gani, muna sai da wayoyi ne, abin da ya shafi duk wani abu dai da ya shafi waya, accessory da sauransu. Su ne abin da muka fi dai a nan.
Wace irin waya kai kake sayowa a wannan shagon?
Kowane irin waya, kowane irin waya, iPhone, Samsung, Tecno, Infinix da sauransu gaba ɗaya, kowane iri, duk abin da ya shafi telefon kawai.
Adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin ka?
Za a samu kamar mutum bakwai zuwa takwas.
Wane irin tallafi kake ba matasa a wannan harkar kasuwanci?
Muna ƙoƙari muna nuna musu yadda za su tafiyar da kasuwanci, kuma muna koya masa abin da mu muka iya muke yi. Kasuwancin da muka iya muke yi shine kasuwancin waya. Kuma duk wani matashi da za mu tallafa ma ko wani abu akan wannan harkar za mu tallafa mai, kuma ita za mu nuna mai, ita za mu koya mai.
Akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a harkar waya?
To, rayuwa komai yana da ƙalubale, sai dai kawai na wani ya fi wani. Shine dan rayuwar gaba ɗaya dama a cike take da ƙalubale, ba wani abu da bayi da ƙalubale gaskiya.
Ranka ya daɗe, wane irin nasarori aka samu a wannan harkar?
A nasarori, alhamdulillah, an samu nasarori da yawa kala daban-daban, saboda ba wani abu da, especially ni, ba wani abu da nike wanda ya fi wannan. To duk wani abu da na samu a rayuwa da wani ci gaba kuma menene akan wannan ne, akan wannan harka ne. Don haka akwai nasarori kala daban-daban.
Wane kira za ka yi wa matasa masu son shiga irin kasuwancin ku?
Eh to, kiran da zan masu guda ɗaya ne zuwa biyu, wanda kuma ko da ma ba irin wannan kasuwancin ba, ba zai wuce shi ba. Da abin da za ka yi, gaskiya da riƙon amana ita take sa ɗan adam ya ci gaba a kowane irin kasuwanci ne. Wannan shi ne. Kuma wannan kasuwanci ne mai albarka, akwai alheri a ciki. Kuma in kika duba duk yawancin wannan kasuwancin a kowane gari za ki ga matasa su suka fi yin shi. To don haka business ɗin yana nema ya zama kamar business ne na matasa. To don haka gaskiya akwai alkhairi a ciki sosai. Wannan shi ne.
Ƙoƙari kake na zamanantar da sana'a?
Eh to, muna ƙoƙarin zamanantar da shi ta ko'ina. Muna tallatawa, ina da page daban-daban, ina da shi a Instagram, TikTok, Facebook da sauransu, yanda duk ina tallata kasuwanci na ta nan wajen.
Kuna fita ne ku shigo da kaya ko a nan kake saya?
Eh, gaskiya akwai wanda muke fita mu shigo da su, akwai wanda kuma a nan muke siyan su. Saboda muna da manyan diloli. Amma wani abun wani lokacin in dama ta samu da kanmu ma muke fita mu kawo.
Akwai wani kamfani da kake dealing da shi ne ko kowane kamfanin waya kana?
Ni kowane kamfanin waya ina dealing da shi. In dai ya shafi irin kasuwancin da nike, kuma za ku bani price ɗin da ya yi mun wanda nake ganin in na kasa zan samu wani abu, to zan yi dealing da ku.
Kai a shagon na ga kamar babu ƙananan wayoyi, ko ya me za ka ce wa kwastomomi?
Eh to, ka san kowane kasuwanci me ake cewa, yaro a hankali yake girma. Da ƙananan muka fara har muka kai wannan lokacin. Shine.
Yanzu wani albishir za ka yi wa kwastomomi da suke kallon shirin nan, kila akwai nau'in wayoyi da ka shigo da su sababbi. Za ka tallata wa kwastomomi irin?
Eh to, gaskiya most of duk irin kayan da na shigo da su, yawancin kwastomomi na ma suna sani. Saboda ina tallata musu duk wani dai sabuwar waya da ta fito, su 16 Pro Max, S25 Ultra, duk wani sabuwar waya da ta fito, ina tunanin in dai ka zo nan za ka same ta in Allah ya yarda.
Dangane da farashi, akwai wani sassauci da kake wa farashin wanda zai iya jan hankalin kwastomomi su zo?
Abin da ya sa ma suke zuwa kenan. Mu ba ma tsawwala ma kwastoma. A koda yaushe muna ƙoƙarin mu yi ma abin da za ka ji daɗi ne don ka dawo gobe.
Za mu mutunta ka, za kuma mu tabbatar mun sayan ma da abu mai kyau. Bayan haka za mu sassauta ma, za mu sayan ma cikin sauƙi ta yanda gobe ko da kai baka dawo ba, za ka so ka turo wani ya zo.
Kuma abokan kasuwanci.
To, ni gaba ɗaya al'umman duniya kowa ina mai fatan alkhairi. Babban dai abin da zan ƙara faɗa shine mutane a ko me suke kawai su riƙe gaskiya da riƙon amana. Wannan shine babban abin da zai jagoranci mutum zuwa ga duk wani ci gaba.
Da mai son mu'amala da kai, ta yaya za a iya same ka, address ɗinka da lambar wayarka?
Eh, mai son mu'amala da ni zai iya samu na a nan Zone 1 GSM Village, Wuse Zone 1, Block 2, Shop 2L, 080, number waya shine 08033990742.
Kun ji yadda hirar mu ta kasance da SAY Gadget Global Limited.